Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi. Mun tsaya ne a daidai inda Ruma da Yusha'u suke kan hanyarsu ta zuwa Rogo, a inda suka fara tattaunawa akan matsalar ciwonta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ruma ta ce, umarni, na ga dai kamar bai kamata mu ɗore a gizago da biyayyar babu ji babu gani ba. Ya wajaba mu tattauna matsalar ciwona da kai a yanzu kafin nan gaba ka ce an baka a rufe. Karkacewar da bakinta ya yi wajen dariyar da take ya sa tausayinta ya danne takaicin dariyar da ma'anar maganar da ya kawar da kai ya bi titi da kallo, sannan murya ƙasa-ƙasa ya ce, tunda ba fasa auren za a yi ba, idan na ji abin da bai yi mun ba cikin abin da za mu tattauna ɗin, ai barin tattaunawar ya fi. Tattara numfashinsa da faɗin, me yasa za a kasa fasawa? Da muradi. Duk sikila ya san a saka aurensa a fasa ba wani baƙon abu ba ne, saboda haka babu abin da zai faru don ka fasa. Ya jima ƙwarai yana saƙa maganar da za ta fito daga bakinsa kafin ya barta ta fito. Da za ki ajiye bokonki waje guda, in sami karramammen matsayi a irin wanda nagartattun iyayenmu mata ke ba wa mazajensu, zan zama mai haƙuri ga tuntuninki ga Auwal. Don haka ba kya buƙatar ɓata lokacinki wajen yi min umarni in aure ki, tare da sanin fasawar tawa ba za ta rage ki ba ko ta amfane ki, tunda wani za ki aura ba Auwalu ba. Ta yi shiru kawai tana juya maganganunsa, kasa fahimtar su. Martaninta sai ya tuna mata yana mai kallonta, ba za ki ce komai ba? A sanyaye ta amsa masa, gaɓoɓin maganganun naka ne da yawa wadda kowacce na karya zan tashi guda. In kuma ja, saboda haka kar ka zaci muhimmin abun da kake son ji daga bakina a kansa. Kai tsaye ya amsa mata, kar ki ɗauki kanki wata tsiyar saboda kin yi zurfin karatu, ki zauna da ni zaman bauta kwatankwacin yadda kika ga iyayenmu na yi. In kika yi hakan shine kika bani karramammen matsayi wanda zai wanke mun dukkan tsatsa a raina na auren mai zurfin ilimi da ban taɓa shiryawa a rayuwata ba. Dinga jan numfashi kafin ta amsa, ina jin da taka karramawar za ka sai wancan matsayin da kake ambatawa. In kuma ka cire zace-zace da zarge-zarge da kuma cire garaje cikin mallakar da karanta rainuwa da kuma sauƙaƙa fahimta, wannan shi ne. Kamar da harshensa ya yi niyyar faɗa mata abin da zuciyarsa ta fahimta a maganarta. To, abin da zai gaya mata shi ne bokon da yake gudu ta yi masa. Ba shi da zaɓi, dole ya yi shiru ya ƙyale ta. Ai, a kan sharafinta take tunda tana da Alhaji mai tsaya mata. Har suka shiga cikin garin Rogo babu wanda ya tanka ma wani. Suka sauka a gidan kakanninsu, duk da tuni kakannin sun ƙare, sai 'ya'ya da jikoki. Haka kowa ya dinga sanya musu albarka. Yusha'u na shan albarkar yadda da ya yi ya auri Rumasa'u na shan albarkar ajiye jimamin rasuwar Auwal da ta yi a gefe ta yadda ta karɓi ɗan uwanta. Sun wuni a nan gidan sai dab da la'asar suka nufi gidan Gwaggo. A gidanta Yusha'u ya yi mafi rinjayen zamansa saboda shaƙuwarsa da ƙaunar 'yan uwa da Allah ya zuba mata. ‘Ya'yan wa da ƙani take da mahaifansu. Son danginta ne ya sa duk sa'ad da Rumasa'u ta kwashi Auwal suka je Rogo, to a gidan Gwaggo za ta sauke shi, su yi hira, su yi barkwanci tare da Gwaggo. Wannan dalilin ya sa suna shiga gidan yanzu gaba ɗaya jikinta ya yi la'asar, musamman da Gwaggo ta baza musu tabarma wajen da ta saba shimfiɗa musu in ta zo da Auwal. Sai ta kasa zaman kan tabarmar, ta koma kan ƙaramar kujera ta zauna tana ƙoƙarin haɗiye ƙwallarta. A haka suka gaisa tana rikice. A ƙarshe dauriyarta ta kai ƙarshe lokacin da wasu rukunin zabi suka gifta, ta tuno lokacin da suka zo da Auwal an ƙyanƙyaso jariran zabin fiye da 20 reras abin sha'awa. Ya ɗaga kai ya dube ta ya ce, don Allah zabbin nan ba su burge ki ba, Rumasa'u? Ta bi zabbin da kallo tana murmushi, sannan ta juya ta dube shi ta ce, ba na jin sun burge ni kamar yadda suka burge ka.
Tun ɗazu fa na ankara kana ta faman satar kallon su. Ya tare ta cikin dariya yana kallon Gwaggo, satar kallo kuma? In zan kalli zabi sai na saci kallon su kamar ki. Gwaggon ta tare shi da faɗin, don ma ita ɗin ba satar ƙarfi da yaji kun mayar da ni kakarku. Suka tuntsire da dariya su duka. Auwal ya ce, kar ki samu damuwa Gwaggo, ko barewa a daji da ɗanta take wasa. Ina son zabbun nan, yaya za ki yi da ni? Gwaggo ta yi murmushi ta ce, ka zo garin nan ka siya a yi maka kiwo. Ya kuma bin zabbun da kallo sannan, har yanzu ba su fara burge ki ba Rumasa'u? Anya kuwa zabbun nan ni ma sun burge ni? Duk abin da ya burge ni fa ya kamata ya burge ki. Ta bi zabbun da kallo suka zuba musu ido tare. Sai can ta juyo ta dube shi cikin murmushi ta ce, wallahi sun fara burge ni. Da tausasasshiyar murya ya ce mata, haba ko mu fa? Sai suka bar Gwaggo da sallallami suna yi mata dariya. Yanzu da Rumasa'u ta ƙura wa zabban ido cikin ƙwalla, nan take ita ma Gwaggo tunowar da ita ma ta tilasta ta yin ƙwallar, sai suka bar Yusha'u galala yana kallon su da kwanon ruwa a hannu. A ƙarshe kukan zuciyar Rumasa'u ya ƙi bayan ta sunkuyar da kai kamar za ta shiɗe. Da sauri Gwaggo ta ƙaraso wajenta, ita ma tana nata kuka da ya ƙi ta riƙo ta, duk suka rabke da kukan. Cikin kuka Gwaggo take cewa, manta Auwalu a zuci wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Don cikin rayuwarsa ya guji abin tir, babu yadda za mu yi, haka za mu ci gaba da daurewa mu yi masa fatan da ya fi buƙata yanzu, wato addu'a. Ga mamakin Yusha'u sai ya ji wani matsanancin kishi ya turnuƙe masa ƙirji. Ya sabbaba masa fusatar da ya ajiye ruwan ya tashi a fusace ya fice daga gidan. Hakan ya ba su damar cin karensu babu babbaka, suka ci kukansu. Rumasa'u, kin ga yadda na rantse da mafarki ne abin da ke faruwa da ni, in na farka bacci ba zan ƙara bacci ba har abada. Sun jima cikin wannan damuwar da koke-koken har sai da mutanen gidan suka fara zagayowa kewayen Gwaggo don gaishe da baƙi. Gwaggo ta ari juriya ta hau yi wa Rumasa'u nasihar karanta damuwa da mayar da hankali ga yi wa Auwalu addu'a da sadaka. Su ne gatan da zai iya samu daga gare ki a halin yanzu. Rumasa'u ta yi namijin ƙoƙarin gyaɗa kai, ta share hawaye, zuciyarta na halarto da aikata wa Auwal dukkanin wani gata wanda take sa ran zai taimaka wajen sada shi da rahamar Ubangiji. Amma ta ji a ranta mantawa da Auwal ne har abada ba za ta iya ba. Bayan kamar mintuna 30 duk sun fara zuba wa zuciyarsu ruwan sanyi. Har ma ana taɓa 'yar hira kaɗan-kaɗan da matan gidan akan wahalar ruwa da suke fama da shi a yankin kasancewar rani ya. Rumasa'u ta shiga ana yi da ita kawai, amma fa ta kasa hankalinta kashi uku. Ta ba wa zuciyarta aikin yadda za ta cika wa Auwal burinsa. Wato tunano furucin Auwal a wani zuwa da suka yi ana irin wannan hirar ya ce, abu na farko da zan fara tunkara bayan aurenmu, bayan an gama hidimar bikinmu shine in samu 'yan kuɗi in zo garin nan in gina rijiya, ko bayan raina sai ladan ya amfane ni. Ina tausaya wa jama'ar ƙauye da wuyar ruwa da rani, musamman mata. Farat ɗaya ta fara tunanin hanyar da za ta cika wannan buri na Auwal domin cin riba biyu, cika burinsa da kuma yi masa gata da ya fi buƙata daga gare ta a halin yanzu. Duk zuwan da za su yi rogo tare da Auwal, in dai akwai sararin lokaci sai sun je sun hau dutse sun jima a kai suna hira. Saboda haka mawuyacin halin da take ciki na alhini da damuwa a yau bai hana ta ganin ya kamata ta raya wannan al'adar tasu da zuwa hawa dutse ba. Ko da kuwa gizago ne saɓanin na baya da ke faranta zuciyarta ya kuma yalwata fuskarta da murmushi. Tsam ta miƙe ba tare da ta dubi Gwaggo ba ta ce, bari na je dutsen can Gwaggo, zan fi ɗorarwa na zo rogo. Gwaggo ta bi ta da kallo cike da tausayi. Ta yi alwala ta fice da alwalar. A kan dutsen nan kamar yadda ta zata ta yi kuka mai matuƙar ƙona zuciya har ta gaji da kukan, zuciyarta ba ta yi sanyi ba, saboda haka ba ta san tsawon lokacin da ta share tsaye a kan dutsen tana kuka ba. A idonta rana ta gama yin ja har ta fara sauka a hankali. Haka ta dinga fasalta ranar Bata hango Yusha'u na tahowa ba, kawai motsinsa ta ji kusa da ita, ta juyo a sukwane sai ta ga fuskar nan tasa ɗib babu annuri, ya yi kicin-kicin har wani huci yake yi. Ya ce mata, "Wai a nan za ki kwana ne?" Ta fara rawar jikin goge hawaye ba tare da ta hau karkaɗe sallayar da ta yi sallar la'asar tana ta faman jan hanci. Shi kuma yana binta da kallo rai a ɓace kamar ya rufe ta da duka. Fushin da yake ji a ransa a halin yanzu bai taɓa jin irinsa a kowane lokaci ba. Da ya kasa hucewa cikin kallonta kawai sai ya kaɗa kai ya juya. Ita kuma ta bi bayansa jiki a sanyaye tana ƙoƙarin haɗiye sabon da ɓacin fuskarsa ya haifar mata. Abu ne mai girman ciwo a ce ta rasa mai tattali da fara'a kamar gonar auduga, ta buge da auren mai ƙyaliya da gizago kamar zaki. Har suka iso Kano tara saura babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Tun tana hidimar goge hawaye har hawayen nata ya ƙafe. Shi kuwa saboda tsabar fusata wayoyinsa ma kashewa ya yi saboda kar a gane fushinsa a wayarsa. Sai da ya tsayar da motarsa a harabar gidan, tana rawar jikin buɗe mota sai ta ji a kulle take. Ta yi sakale da hannu a jikin mabuɗin motar tana bin hannunta da kallo don ba za ta ko da duban neman dalili ba. Ya jima yana huci sannan ya sauke cikin gyaran murya ya ce, "Ba wai gudun laifi nake ba illa gudun ɗaukar bakuna. In ma laifin ne ya kamata a tuhume ni da wanda nake da ruwa da tsakinsa, ba lallai a gida su san haka ba. Ki yi ƙoƙarin gyara wannan hawayen wofin da kika zubar don kar ki janyo a ɗora min alhakinsa." Ba ta nemi tankawa ba ta hau goge fuskarta da mayafinta, ta goge tsaf ta kuma rabka tagumi. Ya ce, "Ki kwance jaka ki shafa hoda." Ta muskuta cikin tsananin ƙuncin zuciya ta ce, "Da zan fito ma ban shafa hoda ba. Shafa hoda tana nufin farin ciki ko jin zaƙin rayuwa. Ni kuwa duk na yi bankwana da su." A fusace ya ɓalle motar ya fito yana cewa, "Na sha'afa ne, bai kuma kamata na manta cewa a cikin takaba kike ba." Bai saurare ta ba ya wuce, ita ma ba ta damu da abin da ya yi mata ba, ta fita. Lokaci ɗaya kuma ta ji zuciyarta ta buɗe mata wasu filaye saboda tunano cewar mominta fa tana cikin gidan a halin yanzu. Ta ƙara azama ta shiga falon da sauri saboda jin muryoyi barkatai wadda a ciki ta tsinci ta mominta da yayarta Balaraba. Kuma tana shiga falon idonta ya faɗa kansu. Sai dai ƙari a kai shi ne ga innar marigayi Auwal a zaune ana hira da ita. Maimakon ta nufi mominta kamar yadda ta tsara, kawai sai ta nufi innar Auwal ta faɗa cinyarta ta fara rera kuka. Inna da ta gama wani kukan yanzu, sai ga Rumasa'u ta ɓullo mata da sabo. Rumasa'u na kuka mai keta zuciya. Tana ƙara wa Rumasa'u rauni da kalmomin bakinta. "Ke aka yi wa rasuwa Ruma, ke kika yi rashin wannan yaron, Allah ya baki haƙuri da dangana Ruma, Allah ya ji ƙansa." Wannan kalaman nata su suka ƙara ƙular da Yusha'u da ya shigo yanzu. Bai tsaya an rarrashe su da shi ba, ballantana ya gaishe da baƙin. A can falon Alhaji ma wani abin takaicin ya tarar. Mahaifin Auwal ɗin ya tarar tare da Alhaji suna hira. Hirar kuma ta Auwal da Rumasa'u game da 'yan matsaloli da suka taso dab da rasuwarsa a kan auren. A ƙarshe-ƙarshen hirar ya rufe da cewa, da yake shi Allah babu ruwan sai ya saukar da ayarsa ya karɓi Auwal mai lafiyar da nake taƙama da lafiyarsa alhalin shi kaɗai Allah ya bani. Ya yanke min hanzarin 'ya'yan da na tara burika a kansu nake kuma ta faman hura hanci a kansu. Alhalin ba ni da sani a kan samuwarsu ko rashin samuwarsu. Sai ya bar Rumasa'u a duniya, ƙila za ta auri wani ita ta haifi 'ya'yan. Allah ne dai ya san abin da ya tsara, amma zahiran na yi nadamar abin da ya faru. Wallahi da Auwal na da ƙani babu abin da zai hana na nemar masa aurenta. Ina yawan tuna yadda Auwal ke yabon yarinyar nan, kalamai na hankali da girma sai ya ce ita ta faɗe su. An ce wargi ma guri yake samu. Duk yadda maganganun Abban Auwal yake wa Yusha'u ciwo a fuskarsa ya haɗiye saboda Alhaji. Haka ya durƙushe yana gaishe su. Alhaji ya nuna wa mahaifin Auwal shi yana cewa ga wanda zai maye gurbin marigayi. Mahaifin Auwal ya dubi Yusha'u da fara'a ya ce, "Masha Allah, Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, ka kula da kyau, Ka ji, ka riƙe yarinyar nan tsakani da Allah, na tabbatar aurenta riba ce, uwa ce ta gari a wajen 'ya'yanka, in Allah ya ka jure wa zuciyarta zuwa lokacin da Auwal zai gushe daga ranta gaba ɗaya. A kan bakan kukan rashi take, wanda dole a yi mata uzurinsa domin ta cancanci ta yi haka. Sun so juna ƙwarai ita da Auwalu, ina da yaƙinin inda ita ta rasu Auwalu zai iya shiga. Nasihar ta Abban Auwal ciwo take don tana jaddada zuciyar matar da aka maƙala masa aure da wani daban, amma da yake wata fuskar ta fi gaban mari, dole ya dage ya dinga gyaɗa kai yana faɗin in Allah ya so insha Allah. A nan suka sassaka masa albarka sannan suka sallame shi. Rumasa'u da mominta a cikin dare. Har 12n dare Rumasa'u da Hafsat da Balaraba suna tare da Momi a masaukinta ana hira. Zuwa lokacin da bacci ya cika idon Hafsat, kuma ta ga alamun yadda Momi ta damu da nuna tausayi, kamar tana son keɓancewar magana da ita, saboda haka ta yi musu asuba ta gari ta bar musu gun. Ko minti 5 da fita Hafsat ba ta yi ba, Momi ta dubi Rumasa'u da kyau ta ce, "Ina fatan ba matsawa kanki kika yi da auren Yusha'u ba, ina fatan zuciyarki ce ta zaɓi aurensa." Rumasa'u ta jinjina kai da murmushin yaƙe ta ce, "Zuciyata ba za ta iya zaɓar kowa ba, Momi. Ta gama zaɓenta, Yaya Yusha'u zai shigo rayuwata ne don rashin zaɓina, bai zama rashin numfashina ba, bai kuma kankare aure daga cikin ayyukan da aka rubuto a allon abin da zan yi a duniya ba. Rashin Auwal ne matsala." Momi na nacewa kallonta ta ce, "To Allah ya ji ƙansa, Allah ya yi masa rahama, ya sa aljanna makomarsa. Ke kuma ki rage yawan damuwa, kin san halin da kike ciki da yanayin ciwonki ba ya son damuwa da tashe-tashen hankula. Ga wannan matsalar ta fuskarki da a yanzu ta fi damuna, kuma likita ya ba mu tabbacin samun sauƙinki zai iya dogara da hutu da nutsuwar da ƙwaƙwalwarki ta samu. Ki daure ki kwantar da hankalinki Rumasa'u. Haka Allah ya ƙaddaro, babu mahalukin da ya isa sauya al'amarinsa." Balaraba kallonsu kawai take saboda tsabar tausayi ta kasa cewa komai. Rumasa'u ta dinga goge ƙwalla sannan ta nisa ta ce, "Ina tilasta wa kai ya isa ya ƙarar da nawa numfashin, saboda haka Allah ne kaɗai ya san abin da ya ɓoye a barina nan duniya ba tare da Auwal ba. Sai dai ina neman wata alfarma wadda ita nake zargin za ta taimaka min na daina tunano Auwal cikin ƙunan illa in na tuno shi na yi farin ciki don na tabbata masoyiyarsa ta haƙiƙa. Cikin ɗoki Momi da Balaraba suka haɗa baki wajen cewa, "Wace alfarmar?" Sai da Rumasa'u ta ja fasali sannan ta ce, "Momi, ki yi min alfarma in sayar da wasu daga hannun jarin da kika sai min da kuɗin motar da Alhaji ya hana ki ki sai min, ki kuma ba ni damar in sai da sarƙoƙina, in da dama a haɗa min da kuɗin da dangin Auwal suka bar min na aure ko a sayar da wasu daga kayan lefen." Cikin ƙaguwa Momi ta ce, "A yi me da kuɗaɗen?" Kai tsaye Rumasa'u ta amsa, "Kafin Auwal ya rasu ya ci burin bayan bikinmu abu na farko da zai fara yi shi ne tanadin kuɗin da zai je Rogo ya gina rijiya sadakatul jariya. Auwal ya mutu da wannan niyyar, ni kuma na ga gatan da zan iya yi masa a yanzu shi ne in cika masa wannan fata da buri. Ina jin nutsuwa in na tuna haka, ina ji a raina hakan zai taimaka wajen cire alhinin rashin aure bai samu cika buri ba, don na yi masa abin da ƙila ya fiye masa aurena alheri." A sanyaye Balaraba ta ce, "Amma dai za ki iya ɗorewa da yi masa addu'a, ba sai kin salwantar da dukiya mai yawa haka ba." Momi ta yi saurin dakatar da Balaraba da hannu ta ce, "A'a Balaraba." Ya kamata tunanin da ta yi, Auwalu ya fi ƙarfin komai a wurinta. "Babu komai, kar ki ji damuwa, za a yi. Zan faɗa wa dadinki idan kuɗin ba su cika ba ma zan cika miki." Cike da farin ciki Rumasa'u ta ce, "Na gode Momi, Allah ya raba ki da duniya lafiya." Momi don ta daɗe ba ta ga farin cikin Rumasa'u kamar na yanzu ba tun kafin rasuwar Auwal. Suna ta hira a hankali suka faɗo maganar Yusha'u. A nan ma Rumasa'u ta faɗo da wata alfarmar.
Momi, su Alhaji sun ɗauki Yaya Yusha'u ɗan gida a ciwona, suna ganin kamar babu wani buƙatar a tattauna matsalar ciwona da shi, don haka ba a tattauna ɗin ba. Ba na son a share wannan batun, Momi, babu abin da za ki iya yi? Ƙirjin Momi ya fara lugude, don haka ta yi zuru tana kallon Rumasa'u. Ta tabbatar wa kanta akwai dalilin da ya sanya Rumasa'u wannan maganar, kasancewarta mace mai zurfin ciki da karanta ƙorafi. A ɗan rikice ta ce, "Faɗa min gaskiya, saboda Allah." A sanyaye Rumasa'u ta labarta mata yadda suka yi da Yusha'u bayan ta amsa wayar Tahir tafi da Muhammad. Ta ƙare da cewa ba zan iya ɗorar da yadda ya yi, amma ko ma mene ne ba ya karɓan al'amura da sassauƙar fahimta. Momi ta rabka tagumi sannan cikin tarin damuwa ta nisa ta ce, "Kunya da nauyin Alhaji nake ji Ruma, amma ba don haka ba ba zan iya ba wa Yusha'u aurenki ba." Cike da tawakkali Rumasa'u ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Ba don in ɗaga miki hankali ko don in sanya wa ranki rashin nutsuwa cikin aurena da Yaya Yusha'u na faɗa miki wannan maganar ba. Na faɗa miki ne don na san ki da ƙoƙarin warware matsaloli wanda ba zai bari matsaloli su shigan ni ba bare su dame ni, ke ma su Motsin da za ki yi kuma ina da yaƙinin ba zai taɓa ganin mutuncin da kike wa su Alhaji ba bare ya rushe taki martabar a idonsu. Ki yi min fatan alkhairi kawai, ki kyautata. Tabbas Rumasa'u ta ƙarfafa wa mominta gwiwa da waɗannan zuman kalaman nata, shi ya sa take matuƙar ƙaunar Rumasa'u saboda dattakonta da yawan mayar da al'amari ga Allah. Washegarin ranar Alhamis kenan da safe Yusha'u ya shigo har ɗaki gaishe da mahaifiyar Rumasa'u, ya same ta da Hajiyarsu, ya gaishe su ya kuma zauna. Ɗan jim zai fita innar Rumasa'u ta dube shi ta ce, "Idan babu damuwa ka dawo zuwa 12 don Allah, ina son ka kai ni 'Yankaba wajen Anty Fati." Yusha'u ya haɗiye wani irin yawu wanda ya taimaka masa haɗiye ƙuntata masa ran da yake jin an yi. Ya dubi agogo ya ce, "Babu damuwa Momi, zan yi ƙoƙari in dawo ɗin duk da akwai tarin ayyuka a gabana, kasancewar jiya ban samu sararin. Zan yi ƙoƙarin dawowa zuwa azahar ko kuma na yi wa direban Alhaji magana ya zo ya." Ta yi saurin tare shi da girgiza kai, "Kai nake so ka kai ni." Hajiya ma ta yo kansa da faɗa. "To wai uwar me kake a kasuwar mai shegen nauyi haka?" Nan da nan ya karya murya ya ce, "Babu matsala zan dawo, ku shirya zuwa 12n." Hajiya ta juya kai, Momi kuma ta yi saurin cewa, "To Allah ya dawo da kai lafiya." Ya amsa amin sannan ya fice ransa na yi masa wani irin ƙuna. Takurar da yake fuskanta daga mahaifansa a kan wannan auren bai san dalilinta ba. Sai dole kafin 12 ta cika ma ya dawo gida ya ɗauki Momi, kasancewarsa mutum mai saurin fahimta ko shirin yi. Shi ya sa ya sa tun da ya ga ita kaɗai ta fito. Saboda haka da suka ɗauki hanya bai ɗauki furucinta lokacin da ta buɗe hanyar zance a tsakaninsu. "Yusha'u, wai kuwa kun je Sickle Cell Counseling Center kai da Rumasa'u?" Yusha'u mutum ne da bai iya ƙarya ba, shi ya sa da wannan ɗabi'ar ta haɗu da nunkufurcinsa ake ganin zallar wautarsa. Kai tsaye ya amsa wa Momi, "A'a, ba mu je ba Momi, jiyan nan Rumasa'u ta yi min maganar na kushe azancina. Idan dai zuwa neman shawara ba zai sauya komai a yiwuwar aurenmu ko ƙin yiwuwar ba, ina ganin babu buƙatar ɓata wa kai lokaci." Momi ta yi saurin girgiza kai, "Neman shawara zai iya rushe yiwuwar aurenku, amma idan kun so, sai dai zai iya inganta zaman aurenku idan ya yiwu, zai kuma sanya ku zama cikin shiri ko ta kwana. Zai kuma sanya ku zama cikin shirin ko ta kwana. Yusha'u ya ƙura wa titi ido, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ganin kuma kamar Momi tana jiran cewarsa ne ya sa ya daure ya furta, "Ok." Hakan kuwa ya sa ta kawar da kai daga kallonsa ta ci gaba da magana. Manyan dalilai biyu ke kai mutumin da ke shirin auren sikila asibiti. Na farko, ya kamata ya zo ne kafin niyyar auren, ma'ana ya ɗaura auren nasu jikin ƙila waƙala sai yadda sakamakon gwaji ya bayar. Wato zuwa asibiti don a gwada 'ya'yan jininsa wanda a kamanninsu ake samun sikila.
Kuma yadda 'ya'yansu za su kasance ya dogara ga yadda aka same shi, domin sickle cell gadonsa ake. Yadda abin yake shi ne, a cikin jini akwai wasu ƙananun ƙwayoyin halitta waɗanda suke da alhakin ɗaukar abinci da iska su tace su rarraba shi ga jiki. Yadda fasalinsu yake shi ne, akwai zagayayyu ko siffar O waɗanda ake kira AA, akwai kuma kantararru masu kamar lauje ko siffar C. Su waɗannan AA ɗin suna aiki ne tsawon kwana 120 kafin su mutu, amma SS ba su. In ka kula ma ai kamar rabin AA suke, saboda haka suna gazawa ƙwarai. Ba sa yin ko rabin aikin da waɗancan AA. Bayan wannan gazawar tasu, akwai wata ƙatuwar matsalarsu wajen zagaye a jikin jini, yadda idan C da C gaba in suka cunkushe sai su sarƙe da juna, nan take sai guri ya hau ciwo ko ya kumbura, hannu ne, ƙafa ce, ciki ne da sauransu. Shi ya sa yanzun nan za ka ji suna kukan ciwon hannu ko ƙafa. Amma waɗancan sarƙaƙƙun 'ya'yan jinin suna warewa sai a nemi ciwon a rasa. Shi ya sa za ka ga ciwon nasu kamar wani iska, yanzu-yanzu ana ƙugi an jima. Sannan wancan gazawar aikin da SS suke ba sa iya samar da yawan jini da ya kamata jiki ya samu, don haka duk sikila ba shi da wadataccen jini. Ba wannan ne kaɗai matsalolin sikila ba, amma da yake ina yi maka bayanin asalin yadda ake haifar sikila ne, bari na ɗan koma baya kaɗan. Duk mutumin da ke da zallar waɗannan zagayayyun 'ya'yan jini OO shi ake kira AA, kuma shi ne lafiyayyen mutum. Sannan akwai kuma mutumin da waɗancan zagayayyun OO da kuma kantararrun C shi ake kira AS, domin ya haɗa biyu. Sai kuma waɗanda ke zallar kantararrun S irin su Rumasa'u kenan, su ake kira sikila. Idan mutum AA ya auri AA to za su dinga haihuwar duk 'ya'yansu AA, amma idan mutum AA ne kuma ya auri AS to za su iya haifar AA, za su iya haifar AS, domin duk haihuwa zai kawo ɗaya, ita ma za ta kawo ɗaya. Zai iya kawo A, ita ɗin kuma ta iya kawo A, ka ga sai a idan za a kuma haihuwa ya kawo mata A ɗin, ita kuma ta kawo S, ka ga sai a samu AS mai burbuɗin sickle cell kenan. Sai dai babu shi kuma cikin bayanin da na gama yi maka kan zallar masu kantararrun jini. Idan kuwa mutum AS ne sai kuma ya auri SS, to akwai yiwuwar kashi 95 na 'ya'yan da za su haifa. Idan ka lura a guda ɗaya 25% cikin S guda uku da za ta zama 75% kenan, za su iya haihuwar ɗa mai burbushin sickle cell AS, sannan mafi rinjayen 'ya'yansu sikila ne, wato SS. Kashi na uku, idan SS ya auri SS to babu makawa duk 'ya'yan da za su haifa sikila ne.